Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, inda muke cikin littafin nan mai suna Waye Silar Lalacewa Ta, wallafar Fati TJ, inda muka tsaya a yayin da DJ aka yi mata korar kare, aka yi mata watsi da kayanta waje, aka gaya mata cewa an sai da gidan da take ciki, wanda aka nusashe ta cewa waɗanda suka siyar su ne waɗanda take tare da su ta aminta da su. Daga ƙarshe kuma shine Samir ya sa abokinsa ya bi ta domin ya shaida mata cewa zai taimaka mata, wanda ya ci nasara a yayin da ya taho da ita suka yo gida. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da ni, sannan ku bibiyi shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Dawowanta gidan za mu iya cewa ya fara zama silar shiryarta, ta zamo very silent yanzu, ba ta da wani burin da ya wuce ganin ta gaban iyayenta. Yanzu duk duniya kowa ya juya mata baya. Ba ta taɓa tunanin waɗanda ta yarda da su take kuma son su ka iya zama waɗanda ta tsana ta kuma ɗora rashin yarda a kansu ba. Ita kam ai ba ta maganin laifinsu, duk inda mamanta ba ta koro ta ba, to ai da babu wani abu makamancin hakan da zai faru. Sosai hankalinta yanzu ya koma gurin iyayenta. Ita kam koda za su na yanka namanta ne, gara dai ta koma gaban su ɗin ta yafi bariki. Gaba ɗaya ta ji ta fitan mata a rai, ta yafa bariki, shine kaɗai zai mata maganin yanayin kaɗaicin da take ciki. Bayan abokin mai suna Kabir ya fita waje ya karɓo saƙon abubuwan ciye-ciye hannun Samir da ke kawo mata kullum, sai ya kai mata, ta yi ta zuba masa godiya tana mamakin irin mutuncinsa da yanda yake kyautata mata. Tabbas samun mutum irin shi a wannan zamanin abu ne mai matuƙar wahala, kullum cikin kashe mata kuɗi kuma ba tare da ya taɓa ko da riƙe hannunta ba. Ta hakan dai ta yanke wa kanta hukuncin yau za ta tambaye shi waye shi da kuma dalilin da ya sa ya taimake ta. Bayan ya dawo ya zauna ya huta, suka ɗan yi hira da suka saba kaɗan, sannan take tambayarsa dalilin taimakonta da yake yi. Ya so ya ce ba shi ba ne, sai kuma ya ce mata kar ta damu, kwanan nan za ta sani. Amsa matsayi da to, don ta riga da ta san tatsuniyar gizo bai wuce ƙoƙi, ta san ƙarshen zancen dai cewa zai yi ta bashi kanta tukwicin abin da yake mata, kuma ita ba ta isa ta Musa masa ba. Yo me ma za ta Musa masa bayan ta san shi ne kaɗai abin da take da shi a hannunta yanzu, in dai ba ATM ɗinta za ta bashi ya cire duk tsiyarsa ba. Ita yanzu ATM ɗin ma haushinsa take ji, gani take yi komai da ya shafa bariki babu riba, babu kuma uwar kuɗin. Kwance take da daddare, ba abin da yake yi sake yi sai kukan kewan shi. Kewansa da tunaninsa sun zame mata jinin jiki. Hotonsa take kallo a wayarta tare da shafawa. Dama ta sha ji an ce 'yan birni ba su da amana. A yanzu kam ita dai ta yarda, tunda yanzu ba 'yan bariki ba kaɗai suka yaudare ta ba, har da 'yan birnin. Miƙewa ta yi karaf jin wayar da abokin yake yi yana faɗin Samir. Zuwa ta ta laɓe tana kallon sa ta windo ɗinta da ke sama, shi kuma yana ƙasa ne yana wayarsa. Lokaci yayi da zaka bayyana kanka Samir, dan ta daɗe faɗawa tarkonka, kawai dai tana waskewa ne bata san ina kule da ita ba. Kuma wallahi time without number na sha kama ta tana shafa pic ɗinka jikin screen ɗinta tana kuka da murmushin ka yaudare ta. Come back for her please, shine kawai abin da ta iya ganewa a cikin dogon turancin da suka daɗe suna yi. Tsaki kawai ta ja ta ce Allah dai ya tsina rashin boko. Zaune take falo tana kallon zamanta kenan, ta ji kamar ana kallonta. Ɗago kanta ta yi za ta yi da kansa ya ƙura mata idanu. Samir ta ambata tana miƙewa tsaye. Shin shi ɗin ne ko dai mafarki ne ta saba yi ne? Tashi ta yi ta nufe shi, ta taɓa shi tana yi tana ja da baya. Ai ko mutum ta taɓa wani irin kuka ne ya ƙwace mata wanda ta kasa bambance na farin ciki ne ko akasin haka. Zubewa ta yi a wurin ta ta zuba hawayenta, shi kan bai hana ta ba don ya san shi kansa kukan nan ya sha yin sa idan shi kaɗai ne time without number. Bai taɓa sanin zai ma iya yin kusan watannin nan ba tare da ya bayyana kansa ba. Sai da ya ga kamar kukan na so ya wuce iri sannan ya ɗago ta ya rungume a barsa yana lallashi. Da ƙyar ya samu ta yi shiru, sai da ta nutse sannan ya ke ba ta labarin ai duk wani movement ɗinta a kan idanunsa ne, abokin da yake ta kallon su tun ɗazu. Ya ƙara da Ai duk wasu abubuwan da ake mata a gidan nan Samir ɗin ke mata, shi kan ba da sisinsa ba, ya faɗa cikin zolaya. Dariya duk suka yi tana mamakin wannan soyayyar. Lallai Allah buwayi gagara misali ne. Daga nan kuma labari ne kawai aka yi ta yi mai cike da nishaɗi da kwanciyar hankali. Soyayya mai suna soyayya suke zubawa. Kowa yana mamakin irin son da yake wa ɗan uwansa. Wani irin soyayya ne wanda a fim ɗin Indiya aka fi ganinsa. Kullum suna tare, barci kawai ke raba su, barcin ma wata rana tare ake yin shi. Sun zamo part of each other. Kowa son faranta wa kowa yake. Ya kuma kai ta gidansu, ya gabatar da ita ga iyayensa. Iyayen sun yi murna sosai, duk da dai labarinta ya ɗan taɓa su, amma da yake akwai tawakkali sai suka karɓe ta hannu bibbiyu tare da fatan alkhairi. Zaune take tana murna kamar kammala istibra'inta, sai gashi ya shigo ɗakinta bayan ya yi knocking an ba shi izinin shiga. Bayan sun gaisa sun gama tsokanar juna suna kamar yadda suka saba, ya riƙe hannunta ya ce, "Khadija." Ras gabanta ya faɗi, ta kasa amsa sai ma zuba mata idanunsa da ta yi. "Ki tashi ki shirya, yau Katsina za mu, anguwar Yamma, wato gidanku." A birkice take kallonsa, bata taɓa tsammanin zuwan ranar a wannan lokacin ba, amma haka ta ƙura masa ido, sai kuma hawayen tunawa da baƙar rayuwarta mai cike da baƙin fenti shafe jikinsa. Kuka ta fashe da shi don sai yau ta ji kuma ba ta son zuwa can ɗin. Sai da ya yi mata jan ido ta hango fushinsa ƙarara sannan ta haƙura. Ta yarda suka miƙe, ya jira ta falo ta shirya ta fito cikin dakakken leshi, jikinta gaba ɗaya a mace, gaba ɗaya ba ta gane kan jikinta. Ba daidai ba yadda za ta yi ne, shi kansa jikinsa babu daɗi, sai ya ji kamar yau zai raba da ita. Gaba ɗayansu gabansu faɗuwa yake yi, kowa yana fatan kar wani mugun abu ya samu ɗan uwansa. Ba abin da ta sha a fuskarta sai ɗan mai, amman ya ga ta masa wani kyau, ga goshinta yana fidda wani haske sama. Ya kasa daina kallonta, jikinsa kuma na ƙara sanyi da tunanin wannan haske dai da kyau ba na lafiya ba, amma komai dai menene yana fatan Allah ya ba su haƙuri da juriyar ɗaukan shi. Haka suka shiga motan bayan ya sa ta haɗo kayanta tas don komawa gaban iyayenta. Bayan ya gama saka su a boot, ta yi dariya ta ce, "In ban saba ai wani ya sa ban gane ba," ya faɗi yana sake kallonta. Dariya ta masa ta ce, "Ina ji a jikina rayuwata ta zo ƙarshe, tabbas mutuwata tana tunkaro ni, wanda kai ma ka ji a jikinka, tunda na tashi jiya nake jin jikina babu daɗi, amma Allahu ta'ala a'alam." Maƙalewa ta kawai a tsaye yana kallonta, shi kanshi hakan yake ji, very strong feeling, sai da koma menene Allahu mafi sani. Da haka dai suka fara tafiya, kowa dai da abin da yake saƙawa a ransa. Tafiya ce tamkar an kowa ɗayansu saƙon mutuwar iyaye, babu mai wani magana, kowa shiru ce kawai. Katse shirin ta yi da kunnen rediyo, ta yi sa'a kam Ƙur'an ake karantawa, hakan ya sa ta ƙara volume tare da ɗan lafewa kaɗan tana sauraron. Kallonta yake yi kawai yana tausayinta, don shi ya ɗauka ganin iyayenta ne ke ruɗa ta, bai san ita kanta she can't say ga abin da yake damunta ba, sai dai tana jin kasala mai haɗe da faɗuwar gaba. Can dai ta kifa kanta cikin cinyarta ta yi ta kuka. Ya samu wurin parking yana ta lallashinta, yana assuring ɗinta za su karɓe ta insha Allah. Cikin kuka ta ce masa, "Samir, ni ko da ba su amshe ni ba to su min addu'a yayin da za a kai ni gidana na gaskiya. Ni kam shine kawai fata na, kuma dan Allah ka roƙa min alfarma a min wanka cikin gidanmu dan Allah." Sosai zuciyarsa ta karye, wani hawayen yayin ido ɗaya mai zafin nan ya silalo mishi. Yana mai ci gaba da bata haƙuri har dai ya samu ta yi shirin. A hankali ya ci gaba da tafiya har suka iso cikin ƙauyen. Ta masa kwatance har ya kai su ga parking a tsallaken titi. Zafafan hawaye take zubarwa sanda ta kalli ƙofar gidan, tana tunawa da ranar nadamarta, wato ranar da ta gudu. Samir ya ce mata, "Fito mu je." To ta maƙe kafaɗa yayi yayi ta ce to ya je ya yi mata iso. Bai ƙara ce mata komai ba, ya je ya ɗan bata lokaci don titin akwai abubuwan hawa sosai, kasancewar hanya ce da zaka ɗauki Kaduna ko Zaria, hakan ya sa nasu. A can waje kuwa ta samu yarinyar Datti mai niƙa ta zo wucewa, shine fa ta tare ta. Da kyar ma yarinyar ta gane ta, don Dijan da ba ita ce a ta yanzu ba. Bayan gama.
Gaisawa ne Dijen ke tambayar ta Dattin? Yarinyar ta riƙe haɓa ta ce ai bata daɗe da barin garin ba, Datti ya rasu sakamakon bugun zuciya. A cewar ta yaransa da yake mutuwar so ne ya yi wa jikarsa fyaɗe, inda kuma mijin 'yarsa ya maka su kotu aka yanke wa jikan hukuncin yankan jijiyarsa. Wannan yankan wanda aka yi ne ya yi silar barinsa duniya. Shi kenan fa ya shiga damuwa. Bayan kwana 2 ya ce gagarinku, to babu ma wanda ya san ya mutun, sai dai aka ga bai yi ihun da ya saba yi ba ta azaba. Aiko ana shiga aka gansa har ya sanƙare. Ta faɗi tana share hawayenta da zaninta. Dije ta yi masa fatan saduwa da rahamar Allah, sannan ta bawa yarinyar 50,000, sannan ta tafi. Har za ta juya ta hango mamanta da babanta da Samir sun fito. Cike da murna da kukan maman take ƙwalo mata kira tun daga tsallaken. Ba tare da la'akari da motocin ba ta yi gudu za ta je wurin Dije, sai ga wani mahaukacin mota ya zo da uwar gudunsa. Daga Samir har baban kalama innar suke, sai dai hankalinta ya yi wurin 'yarta. Dije kan ba ta da wata hanyar da ta wuce tsallakowa da gudu, wanda ya yi daidai da zuwan motan ta hankaɗa mamanta gefe. Motar kuwa ya kwashe ta sama ya wurga ta ƙasan motan, tayoyin suka yi ta taka ta ana ihu ihoce-ihoce. Da ƙyar motar ta tsaya aka samu aka ciro ta. Babu wanda bata baiwa tausayi ba, don wannan da ganinta sai yanda Allah ya yi da ita dai kawai. Baba da Inna da Samir da ke kuka suka kama ta ranga-ranga suka yi ta cikin gida. Ganin mutane za su fara shigowa ya sanya Inna miƙewa ta kulle ƙofar su, don ta san munafurcin 'yan unguwa, mata da maza kuwa. Sosai ta baiwa kowa tausayi ta koma wata halittar daban tsabar ƙujewa. Baba yana ajiye ta ya miƙe ya ce zai kira mai gyaran ƙashi, ta hana shi ta ce ya zauna don Allah kar ya tafi, ya bar kuka kawai Inna ke yi, banda Samir da ke ta jin haushin kansa a ganin shi da bai tilasta mata sun zo ba da babu abin da zai faru irin haka. Ya manta da akwai ƙaddara da kuma jarabawar da kila bata gama zanawa ba. Inna kam sosai take kuka tana faɗin, ni na ja miki wannan rayuwa Dije, kaicona ina ta ja miki tashin hankali sinƙi sinƙi. Yanzu haka na san bakin da ya sanya Dijen ita ma hawaye ne miki ne har yanzu bai daina binki ba. Dije, irin wannan alkaba'in da na ta sauke maki na san su ne ummul aba'isin hakan, ki yafe min Dije, dan Allah ki yafe min. Sosai take kukan da ya sanya Dijen ita ma hawaye ta ce Inna, tun ran da Samir ya shigo rayuwata na yafe wa kowa. Inna, ku taya ni yi masa godiya da ya sada ni da ku. Har sun buɗe baki za su yi magana ya hana su yana girgiza kai ɗin bayansa, magana ma tsabar tashin hankali ga zafin ciwo gashi tana kira mai magani sai wani kakkaucewa take yi, ita fa a dole bata jin komi nan kuma ita kaɗai ta san irin azabar da take sha, wanda ta gwammace mutuwarta a kan shi. Sam Samir ya manta ma shi doctor, sai da ta ce masa doctor ya ɗago kansa karo na farko. Ta riƙe hannunsa ta ce ko bayan raina don Allah kar ka rabu da su innata, kar ka bari su yi kukan rashina don Allah doctor. Bayan da ya iya haka dai ya gyaɗa kai tare da faɗin ba za ki mutu ba, za mu rayu da ke har da yaranmu insha Allah. Dare ya yi babanta ya ce zai kai ta ɗaki, ta ƙi yarda ta ce su kwana a waje. Hakan kuwa aka yi. Duk yanda Inna ke son gyangyaɗi yau kan bai isa ma ya tunkaro ta ba. Haka suka yi ta labaransu, kowa ya fara samun natsuwa ganin ba mutuwan za ta yi ba. Ƙarfe 11 daidai na dare ta fara wani irin zabura. Kabbara babanta ke yi, ya san yanzu kam su Dije ana hanyar tafiya, sai dai kuma tunawa ya mutuwa na kunyar uwa ne ya sa shi tura Inna da ke kuka ɗaki, amma sam ta ce babu inda za ta tafi ta bar 'yarta wallahi. Cikin haka Dije ta fara shaƙuwa. Baban ya ce to je ki ɗaki na ki ɗauko min Zamzam a can cikin uwar ɗaka na. Masu sauraro da ku shagala, kuna tare da Autar Soyayya YouTube channel cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, inda muke cikin littafin na mai suna Waye Silar Lalacewa Ta. Kuna je jin yadda take kayawa. Dije dai ta tuba kuma ta koma ga Allah, amma kuma ga lalurar da ta same ta a yayin da ta je ganin iyayenta. Shin Ko za ta cika ne ko kuma za ta rayu? Babu wanda ya sani a cikinmu. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da ni, kuma ku bibiyi shirye-shiryenmu daban-daban. Aure a Musulunci, Birnin Masoya. Sannan kuma sauraro cikin nishaɗi. Banda su, akwai wasu shirye-shiryen daban-daban. Sannan akwai YouTube channel na 'yar uwanmu wadda ta buɗe domin koyon Turanci, wanda yake da suna Makarantar Waya. Za ku iya subscribing domin samun karatuttukan boko daban-daban. Sannan akwai YouTube channel wanda ake kawo muku karatuttuka shi ma da abubuwan ƙaruwa mai suna Sihaf AU Studio. Ku kasance tare da mu. Autar Soyayya ce taku a kullum.